Soyayya.
Ya Fatima, me kike yi? Ya Fatima, kar ki yanke kanki. Ya Fatima, me kike yi? Kar ki yanke kanki. Ya Fatima, ki daina yanke kanki kike yi. Ki daina yanke kanki. Ya Fatima, ki daina yanke kanki. Ba kyau, don Allah ki daina yanke kanki. Ki daina, Anti Fatima. Ki haƙuri, ki daina yanke kanki. Ki haƙuri. Ya Fatima! Ya Fatima, ki buɗe! Ya Fatima! Ya Fatima! Ya Fatima, ki buɗe! Ya Fatima!
A'a, ya kai lafiya kuwa kana nan kana ta buga ƙofa? Baka san na asibiti ba ne?
Na leƙa ta window ne na ga yata tana yanke hannu, shi ne zo ta kulle.
Fatima, ta kulle ƙofar ne. Fatima! Fatima! Likita, wannan patient namu ɗinnan Fatima ne ta kulle kanta. Ko kuma tana yanka kanta.
Fatima!
Dan masa.
Fatima!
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 Wa, karɓa, karɓa, yawa, karɓa, cire shi. Hankali, what? Kinga, ki ɗauke ta, ki kai ta theater room. Ki san da zaki ki dakatar da wannan jinin. And then ke kuma, ki je ki gwada jininta don a samu wanda ya match da nata, so that a saka mata. Quick! Quick!
Hankali, ki daga ta hankali.
Shekara da shekaru ai wallahi ba ki isa ki kai wata ke sati ɗaya ma baki ganni ba wani.
Allah ba mai ganin ido.
Allah da gaske. Allah sarki, yanzu kwanan nan fa zan fara ce miki Anti Fati. Yaya Nawas kuma? Yaya Nawas.
Wannan shine labarin Fatima, kasancewarta ba ta da iyaye a yanzu a rayuwar nan. Kuma duk duniyar nan ni ne gatanta. Bisa wannan dalili na ga ya dace in kawo ta ta zauna a cikin gidanku tare da Hindu. Ba don koyi ba sai don kasancewar kuma na san iyayenta ne. Zan koma ƙauye saboda akwai ayyuka da na bari a asibiti. Idan na kammala su bayan kwana 2, zan dawo saboda magana take tsakanin Fatima da Masduk.
Haka ne.
Allah sarki Fatima. Yarinya ce da ya kamata a tausaya mata. In Allah ya yarda kuma za mu zauna da ita da amana, kuma ita kanta za ta ji daɗin zama da mu.
To na gode.
Dr. Ahmad.
Na'am.
Ni fa a wajena na ɗauki Fatima tamkar yadda na haifa a waje. Kuma mu mafi gatanta ne a duniya.
Haka ne.
Kuma na fuskanci Fatima yarinya ce mai hankali ga nutsuwa. Fatanmu Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya. Kuma Allah ya sa a yi biki lafiya kalau.
Amin, amin. Na gode Alhaji. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai.
Na gode.
Babu wani abu insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na'am.
Nawas. Ya kake abu kwatankwacin mutumin da ya samu taɓin hankali? Ina ta neman ka a cikin gidana, babu saƙon da ban duba ba. Ashe kai kana nan kai kaɗai. Me yake faruwa?
A lokacin da na samu hatsari, na samu mummunan buguwa a kaina. A duk lokacin da na ga wasu abubuwan da suna so su tuna min abubuwan da na taɓa yi a baya, sai in ji na ruɗe, hankali na ya tashi. Na fi so in zo in gani ni kaɗai a tsaye.
Nawas, shin me ka gani a gidana da ya sa hankalinka ya tashi, zuciyarka ya harzuƙa, tunaninka ya gushe, har baƙin cikin da ke cikin zuciyarka ya bayyana?
Abokina, kana cikin farin ciki, kana cikin jin daɗin rayuwa, ba abin da yake damunka. Duniyarka ta maka haske, ni kuma ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali. Duniya ta ta min baƙin ƙirin, ba abin da yake min daɗi.
Ya kamata ka fahimci wani abu, abokina. Ba dukkan abin da ɗan adam yake muradi yake samu ba. Za ka samu yana da wani abu, bashi da wani abu, ko kuma yana neman wani abu bai samu ba. Haka rayuwa yake. A baya rayuwata ta shiga cikin duhu saboda rashin ka a kusa da ni. Sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya bayyana ka, na same ka, kuma ga matar aure na samu, Fatima. Idan ka kasance cikin haƙuri da juriya da addu'a, Kai ma za ka samu dukkan farin cikin da kake buƙata a rayuwa.
Insha Allah. Na gode, abokina.
Kwana biyu ina kewarki ne, shi yasa na ce bari in bugo miki waya mu gaisa. Da fatan kuna nan lafiya.
Abba na, ni ma kaina ina kewanka. Amma yanzu yaushe za ka dawo? Duk da dai gidan nan an ɗauke ni tamkar yadda aka haifa a gidan ne. Amma zan so ni ma in ganka a kusa da ni.
Ai na san za ki ji daɗin ɗan tiyata da zan yi wa mutum ɗaya zuwa biyu. Idan na kammala, insha Allah za ki gani.
To Abba, Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya tashe mu lafiya, sai da safe.
Fatima kenan. Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe.
Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda zaka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, ya kamata ka san matakin da zaka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk.
Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu yi so biyu mu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba.
Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ya kawo mana ita cikin gidan nan, in kuma babu za mu bazama duniya neman masa. Dan yanzu matan ga su nan kaman ganyen bishiya.
Abin da za a yi kenan.
Ai abin da nake so ba ki fahimta. Assalamu alaikum.
Kuma bari in je in ɗauko agogo na a mota.
Ah. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna? Ah, Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, ɗan uwana, jinina, rabin jikina. Wanda na gaya miki ya ɓata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa na kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shine na taho da shi. Abokina, ga Fatima, ita ce uwar 'ya'yana in Allah yadda.
Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba.
Nawas. Nawas. Abba. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya ƙoƙari na in ga na dawo da shi yadda yake a da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina tsammanin wannan shine mutumin da idanuwana suka jima suna son gani. Sannan ina tunanin kai ne mutumin da na sani a ƙauyen.
Da bakin san siffarsa ne?
Duk wanda nake magana da shi, nakan sanin da wa nake magana a cikin zuciyata. Daga jin muryarka sai ta tuno min da muryar masoyina.
Allah yakan yi mutane daban-daban, iri-iri, a wurare daban-daban, kuma zai iya musu murya iri ɗaya.
In tambaye ka mana.
Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni.
A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace, sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari. Ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta, wani na soyayya da macece, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci?
Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma.
Rabuwar masoya, musamman wanda suka ƙulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa.
Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya.
Tun ɗazu nake ta neman ki, ki ashe kina ciki. Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi?
Ni kaɗai ce a cikin gidan, kuma ba abin da nake yi.
Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki, ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ya tada hankalinki nan gaba.
Kamar ya kenan, kuma me kake nufi?
Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci Ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin, rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa. Domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko tunanin wata mace ba ke ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki alkawari cewa za ki riƙe min amana bakin rai bakin fama.
Yaya mutumin da ya mutu kike tunanin zai dawo? Anya ba kuskure yake da ma ki tafka a cikin rayuwarki ba kuwa?
Doctor, na fahimce shi. Wallahi shi ne, daga muryarsa na gane. Nawas ne, na tabbata kai ma in ka je ka gani za ka tabbatar shi ne.
Fatima, dan kina so ki canja ra'ayinki akan auren Masduk, shi sa ke tunanin wanda ya mutu zai dawo? To karki wannan tunanin, kuskure ne. Aurenki da Masduk shine mutuncinki kuma shine rufin asirinki.
Doctor, gaskiya ni fa baran auren Masduk ba. Sai in har mun ji ka tabbatar min da cewa wancan ba shine Nawas ba. Sai rayuwata ta samu nutsuwa.
Fatima, Fatima, ki taimaki kanki da kanki. Kada ki aikata kuskuren da zaki zo da kina da na sani daga ƙarshe. Me yasa ke so ki dinga ɓata wa kanki lokaci ne akan mutumin da ya mutu?
Ba ɓata wa kaina lokaci nake yi ba. Neman gaskiya ne. Idan har muka je da kai ka tabbatar min da wancan ba shine Nawas ba, zan yi da sai in haƙura.
To shikenan. Mu je in ga Nawas ɗin.
Abba. Abba, Abba gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane?
Ba shi bane. Wannan ma ni ban taɓa ganin mai kama irin tashi ba.
Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shi ne Nawas ɗina ba?
Wannan ba Nawas ba ne. Ni ban taɓa ganin wannan ba. Ki haƙuri. Nawas, har yanzu da sauran lokaci, lokaci kuma bai ƙure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka cewar wane ne kai. Zai fi min sauƙi akan su ji daga bakina.
Dakta, kada ka manta, Mas'ud abokina ne. Ya mun abubuwa da yawa a rayuwa wanda ina neman hanyar da zan saka masa. Kuma da kada ka manta, sanadiyarsa nake zama a nan. Ba na so ya san me yake tsakana da Fatima. Kuma kai ma doctor, dan Allah ina roƙonka da ka rufa min asirin nan. Kar ka bari su san cewa ko ni wane ne, dan Allah.
Shikenan Nawas, idan wannan shine buƙatarka, ni mai iya rufa maka asiri ne kuma zan cika maka alƙawarinka.
Amma akwai matsala guda ɗaya wacce na fahimci baka santa ba.
Mece ce matsalar?
Matsalar ita ce abokinka, amininka shi zai auri Fatima. Yaya kake gani idan suna ganin ka tsakankaninsu?
Zan nisance su. Zan tafi inda ba za su ƙara ganina ba har abada. Zan yi nesa da su a rayuwata. Zan tafi inda ba za su taɓa ganina ba har abada.
Nawaz! Nawaz.
Na?
Don Allah ina roƙonka alfarma ɗaya.
Alfarman me kuma?
Don Allah ka bani in ɗan taɓa fuskarka.
Ki taɓa fuskata? A gaskiya ba zai yi ba. Da Allah ki bar wannan wasan, da Allah ba na son irin wannan magana.
Haba Nawaz, dan me zaka ce ba zai yiwu ba? Bayan kai ka ce duk abin da nake so in tambaye ka zaka gaya min kuma zaka min shi ko meye ne? In dai har ka san ba kai ba ne Nawaz ɗin da nake tunani, ka bani in taɓa fuskarka.
A gaskiya ni bare ba, ni ba da za in bari kurin ni ki taɓa fuska na. To ai ni ban ga dalilin da zaki taɓa fuskata ba ai. Dama burin zuciyata kenan, ya zamanto kina gani. Kuma yanzu gashi sun buɗe, Allah ya riga sa sun buɗe. Bayan da ban yin ɓoye miki kaina ba, amma abin ya tira dole sai da kika gano ni.
Me yasa kai ƙoƙarin ɓoye min kanka? Me yasa baka bayyana min kanka ba? Ka nuna baka sanni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin ba mai tambaya amsa ya riga ya wuce. Saboda yanzu kake manta Fatima, auren ki sauran kwana 2.
Aure?
Kana tunanin in cire ka a zuciyata kenan? Kar ka manta, kan ka tafi ka bani sarƙa da awarwaro wanda nake tunawa da kai. Allah sarki, sai gashi yanzu ka dawo, ka nuna baka san ni ba, baka taɓa gani na ba.
Lokacin da na dawo, babban burina a duniya shine in zo na ido biyu da ke. Ina zuwa sai na tarar da ke da abokina Masduk. Da Allah, Fatima, mu yi haƙuri da juna. Mu haƙura da Allah. Mu sa a cikin zuciyarmu kamar ba mu taɓa ganin juna ba, mu san juna ba. Da Allah ki haƙuri.
Yanzu kai har kana tunanin amintacciyar soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani? Amma in ka min haka baka min adalci ba. Me yasa zaka shirya haka baka shawara da zuciyata ba? Nawaz, ta ya za a yi in daina son ka? Ta ya za a yi in cire tunaninka a zuciyata?
Haƙuri za mu yi, Fatima. Ba mu da wata hanya da za mu iya komawa kamar da.
Kai da wa kuka yi magana babu wani hanya da za mu dawo kamar da?
Kama hannuna. Kama hannuna mu tafi. Kama hannuna ki bi ni mu tafi. Mu tafi inda za mu je mu zauna mu yi rayuwa mu kaɗai. Mu tafi inda za mu je Masduk ba zai ƙara gaina ni da ke ba. Ki kama hannuna mu tafi. Kama hannuna. Kama. Abin da zuciyarki take raya miki, ni ma ta zuciya haka take raya mu. Ki haƙuri ki zauna ki auri Masduk. Idan kika aure shi tamkar kin aure ni ne. Zai kyautata miki sosai. Mutumin kirki ne sosai. Da Allah. Kuma ina so kin wani alƙawari guda ɗaya. Ba na so ya san wani abu ya faru tsakanina da ke. Ba na so ya san komai da yake gudana tsakanina da ke.
In Allah ya yarda, na maka alƙawarin Masduk ba zai san ko me tsakanina da kai ba. Nawaz, ta ya za a yi in manta da kai, in cire ka a zuciyata?
Soyayya ta ni da ke amintacciyar soyayya ce, amma na tabbata Masduk zai iya sa ki manta da ita. Zai iya sa.
Nawas! Kai Masduk, me gane ni aikatawa?
San kai. Na zo ne domin na kashe Nawas da hannuna.
Ka haukace ne? Ko kana taɓin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi shine zaka kashe?
Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawas lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace min sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata. Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi na damƙa a hannun wannan. A tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi. Sai gashi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abinda na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abinda na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abinda na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini, saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abinda ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba, yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka.
Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shaidanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, ƙin magana yayi, ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Sai gashi daga bisani ya same ta, ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Ku duba ku gani, wannan hoton Nawas ne. Fatima ita ta zana wannan hoton da hannunta. Ni ba ta taɓa zana ni ba. Kuma kila Fatima tana so ta aure ni ne domin wani dalili, amma ba domin tana sona ba. Ruhinta, tunaninta da soyayyarta yana gare shi, ni kuma gangar jikinta ne kawai a gare ni.
Dakata, Mazdubi, abokinka mutumin arziki ne, kuma halayensa na mutanen kirki ne. Sannan abokinka, kai ka gaya mun baya mace amana ba ne. Duk kuma abin da ka gani a gurinsa In har kana so haka zai haƙura ya bar maka. Kar ka manta a katin aure. Ya kasance ba kai ne za ka mallake ni ba. Nawas shi ya bani haƙuri da in rufe asiri in yi shiru kar in sanar da kai me tsakanina da shi. Gaskiya ne abin da ka faɗa. Zan aure ka ba don ina son ka bane, sai don wani dalili na daban. Amma ina so ka sani gangan jikina, zuciyata, komai yana wajen Nawas. Ba zan taɓa daina ƙaunar shi ba.
Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa. Kuma na sani cewa Nawas ba zai ci amanata ba. Saboda haka ni babu komai a zuciyata. Fatima, ki daina kuka. Kullum burina a rayuwa shine ki kasance cikin farin ciki. Abinda kuma baki sani ba shine zan iya sadaukar da rayuwata ga Nawas. Saboda haka in sadaukar ga ke gare shi ba komai bane. Nawas, ka cika aboki mai sadaukar da farin cikin shi ga abokin shi. Don haka kai ɗan halak ne. Nawas, ni ne ya dace na sadaukar maka da soyayyar Fatima, ba kai ka sadaukar min da ita ba, saboda ku kasance cikin farin ciki. Abinda ba ku sani ba shine a yanzu haka na riga na sa an canza sunan da yake kan kati kuma an raba wa duniya. Kasance cikin farin ciki. Ba ku yi haƙuri.